Adam A. Zango na shan suka kan suka addini bisa kuskure. Game da zagin Kwankwaso, an yi kira ga El Mustapha ya farka. A yammacin jiya aka fara yawo da wani hoto ɗauke da rubutun da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na talla wani kamfanin shadda. Ya yi kwalliya ya saka shadda da hula. Inda ya wani rubutu a ƙasa da aka fassara shi da cewa yin kwalliya tsaf-tsaf na ba wa mutum nutsuwar da babu wani addini da yake bayarwa. Da ganin wannan an yi kan jarumin da maganganu, wasu na jan hankalinsa, wasu na cewa shi ma bai san me ya rubuta ba, wasu kuwa na cewa kufuwa ya wallafa da sauransu. Wanda hakan ya ja hankalin jarumin ya gyara rubutun nasa, ya cire kalmar addini ya mai da kalmar al'ada. Sai dai daga bisani an gane cewa ba Adam A. Zango ba ne kaɗai wannan katobara, har da Nura M Inuwa da Umar M Sharif da Abba El Mustapha da sauransu. Amma ganin gemun dan uwansu ya kama da wuta, sai suka yi masa suka shafa wa nasu ruwa, suka caccanja abubuwan da suka rubuta, wanda da fari duk abu ɗaya suka rubuta da wanda Adam A. Zangon yi. Wani mabucin dandalin Facebook yayin da yake tsokaci kan wannan batu ya bayyana ba fa suke tsara wannan rubutun ba. Tallan kamfani suka karɓa, kuma duk abin da za su rubuta da lokacin da za su yi posting ɗin duka kamfanin ne yake tsara musu. Shi ya saka suke wallafawa duk sati kuma a lokaci ɗaya inda ya rubuta. Matsalar mutanen mai 'yan arewa akan abin da bai da amfani sai ga suna ta yin mita akan shi a social media. Bayan ga tarin matsaloli da suka addabi yankin namu. Wannan fatala ne suke wani kamfanin shadda mai suna King Team 2007, wanda sun fi wata ɗaya duk ranar Lahadi ko Juma'a sai sun yi wa kamfanin talla a social media. Ba wai Adamu Zango ba ne ko Umar kaɗai ba, suna da yawa har da Ali Nuhu a cikinsu. Sannan shi wannan talla su ne sukan baka rubutun da za ka yi mafi yawan lokuta, wanda duk wanda suke talla za su yi irin rubutu ɗaya lokaci ɗaya. Amma da yake baku da abin tattaunawa shine kowa yake kushewa da aibata rubutun, maimakon idan an ga kuskure a gyara masu. Sai dai wani abu da yake ƙara jawo Zangon magana shine rashin canja rubutun a shafin shi na Facebook, wanda har yanzu yana nan bai canja ba, duk da ya canja na Instagram. To da fatan za mu dinga yi wa juna uzuri, su kuma masu karɓar tallan za su dinga tantance me ake ba suna watsawa cikin al'umma, tunda duk matsalar da za ta taso su za ta shafa ba kamfanin ba. Allah ya sa mu dace.
To ina ga Jamila dai ba ta da ra'ayin yin magana watakila.
Ina da shi. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An barkanku da dare.
Yawwa, barkanmu da warhaka. Ashe Jamila ce da gaske.
Eh wallahi ni ce. Yanzu na hau ne sai na ga an sa an yi irin abin da aka yi wa Davido akan Adamu Zango. So sai nake tunanin shi ma ya yi wani abu ne da ba daidai ba, tunda ni watakila ban sani ba, na dai ɗan ji bayanin kaɗan. So ban san me ya yi ba. Saboda lokacin da na hau na ji ana ƙarshen ba wata amsa ne, ban ji me ya faru ba. So ban sani ba ko za a iya gaya min abin da ya faru ko ina da abin da zan iya cewa a kai.
To a Hajiya Jamila, ke ma da kike Kannywood din baki da labari?
Wallahi ban sani ba, saboda ni gaskiya ban cika yin abubuwa na social media ba. In ka gani eh watakila TikTok ne zan dan hau dan yi abubuwa na na sauka.
Ina ganin ki a live video, muna ganin ki a live video.
Yawwa, to wallahi sai a yi abu da yawa ban san me ya faru ba.
wannan din dai Na'am, so kin ga dai
To da naga an yi irin wannan abun ne sai naga kaman irin yayi ridda ko yayi wani abu haka, sai hankali ya tashi.
Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri.
Ji me yake faruwa.
Na'am. So ga dai ɗaya daga cikin rubutun da suka yi a tallan da aka basu da shi Adam A. Zango da Abba El Mustapha da Nura M Inuwa. Wannan shine rubutu, kuma wannan rubutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, Ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila, har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura, har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno, cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite da Marazen, jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road, opposite Sahad Store, cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marché de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
Tun bayan da Abba Gida Gida ya ɗare mulki ya kuma yana ɗan ɗan mukamai, ake sa ran ganin irin matakin da hukumar tace fina-finai za ta ɗauka akan masu waƙar cin zarafin shugabanni da sauransu. Sai dai kawo yanzu ba ji hukumar ta kama ko mutum ɗaya ba, sai ma 'yan Kwankwasiya ake kwamushewa da laifin cin zarafin 'yan APC a wasu hukumomin kamar 'yan sanda ko na shari'a. Sanin kowa ne irin yadda gwamnatin da ta gabata ta dinga kama 'yan Kwankwasiya tana ɗaurewa, wasu da laifin waƙar cin zarafi, wasu kuma da laifin sakin waƙa ko fim ba bisa ƙa'ida ba, irin su Naziru Sarkin Waƙa, Oscar Fufutu, da wani mawaƙi da ya waƙa gwamna akan kuɗi zai iya sai da gwaggo da sauransu. Kai a dab da zaɓe ma an kame Habu Tabule da zargin kalaman tunzura jama'a, wanda kuma duk irin waɗannan kalaman an same su a bakin manya ma a wancan jam'iyyar, ba a yi wani mataki ba. Wannan yasa Oscar Fofotu ya fito ya kira ga Abba El Mustapha kan cewa ba fa kaman masu maganin shawara da hotuna aka naɗa shi yayi ba. Ya kamata ya farka ya dakatar da cin zarafin da ake wa jagoransu a waƙoƙi da sauransu.
Muna so kamar yadda ita tsohuwar gwamnati ta yi amfani da ita hukumar tace fina-finai ta ɓata komai. So muna so mu ma mu amfani da hukumar tace fina-finai domin mu gyara komai. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. So amma problem da muke da shi, mun riga mun yi kitso da kwarkwata. Shi wannan jami'i namu muna masa kallon ungulu da kan zabo ne. Domin tun da ya zo bai tsaya ya kamata ya abin da ya na gyara ba. So ya dai bi masu maganin basir da shawara, yana ta bibiyar su, ba kuma abin da ya kamata yi ba, da yawan ziyarce-ziyarce da ɗaukar hotuna ba su ba ne abin da ya kawo. Duk mutumin da ka bai mukami, shi sabon shugaban. So ba kuma wannan abin ya kamata mu saka ba. Kullum mutane suna yin waƙa suna zagin sarakunan mu, suna zagin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna, kuma ya zura musu idanu ya kalle su. Ko da yake daga ran da aka raka shi ma mutane za su fuskanci cewar ba shi da niyyar yayi gyara akan tsarin. Domin mutanen da suka raka shi waɗancan mutanen ne da muke ganin cewar sun yi ba daidai ba, sai muka gansu da su suna murna suna dariya a tare. To tun daga nan sun cewar to akwai matsala fa. Tun daga nan ita ce in akwai wata shawara da zan ba wa gwamna ta Kano, wannan shine shawarar farko da zan bai mai girma gwamna domin mu fara gyara wannan barakar, domin kar mu su mu dinga yin abu tufka da warwara.
Oscar, baka ganin cewa yayi a zo a haɗu gaba ɗaya a zo a gyara? Baka ganin hakan dole sai an
Kai yanzu akwai wani mutum da ka gani da aka bashi mukami a Najeriya dan wata jam'iyya, kaga wani dan wani jam'iyya ya raka shi? Kai a Najeriya ina gani wannan abu? A yau akwai chairman na MOFAN na Kano State, Salisu Officer, ya kirawo shi a waya ya ce kana kallon yara suna zagin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, suna zagin mai girma gwamna. Ya kamata mu tsaida wannan abun. Kalmar da ta fito daga bakinsa cewa yayi shi bai gani ba. Shi bai gani ba. Wannan dalilin yasa na ɗauki wani clip da aka zagi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na ɗora a feji ina yau, domin in bai gani ba za a gaya masa na saka.
Kuma sabo ne aka yi?
Sabo ne aka yi bayan an naɗa tsohon gwamnan jihar Kano shugaban jam'iyya.
Kuma a jihar Kano aka yi wannan waƙa?
A jihar Kano, a Zoo Road aka ci mutuncin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Me amfanin mu a masana'antar Kano ana zagin iyayen gidanmu? Me amfanin mu na mukamin da aka bamu ana zagin iyayen gidanmu? Kana nufin cewa yanzu idan muka ƙyale wannan abun yana ci gaba, akwai wa muke takama da shi? Ba shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba? To an zage shi, za a zagi gwamnan, za a zagi kowa. Tunda shi kadai ne muke ganin shi ne allar rantsuwar mu. Yau kuma an kai ƙarshe ana yi masa. Gwamnan zai samu lafiya shi ma?
Na'am, to Oscar, wataƙila za a ce ai kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk faɗi tashi kusan tare aka dinga ganin ku wajen yaƙin neman zaɓe. Wataƙila akwai hanyar da za a zauna a haska masa cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kuma dole a gyara kaza.
Mai girma gwamna ya ce wa kwamishinonin sama in ba su daidai ba zai cire su, amma duk wannan kwamishinonin da su aka je duk portfolio local government, irin ji da ciwo da suke ji na nasarar zaɓe, ko in an faɗi ko an yi nasara, da murnar da mutum zai yi, duk da su aka yi. Haka shi ma ɗin wannan da shi aka yi ɗin, amma fa in kai ba daidai ba sai a canza ka. Ko ni ne ba daidai ba a cire ni.
To yanzu kun ba shi shawara shi ya gyara?
Bai ma neme mu ba, domin bai yadda ma da mu ba. Ni kawowa yanzu bai tuntuɓe ni ba, domin abin da na gano cewa akwai matsala, da na ɗauki hotonsa na saka a social media ina taya shi murna, sai na ga bai ce min na gode ba. Sai na leƙa sai na ga yayi wa Daso ya gode, yayi wa Alinu, yayi wa Mai Shadda, yayi wa Mai Shinku da duk wani ɗan APC. Sai na ga ni fa ɗan NPP ne, dan wanshi ɗan Kwankwasiya bai mun ba. Sai na gano akwai matsala. To tun daga nan na gano cewar mun riga mun kitso da kwarkwata, anguli ce da kan.
Kafin wani kira na Oscar ma dai, jarumai irin su Alasan Kwalla da na Baraska duk sun fito sun koka kan yadda ake ci gaba da cin zarafin gwamnan da jagoran Kwankwasiyar ba tare da an ɗauki wani mataki ba.
Mu ahalin Kwankwasiya, mu Kwankwasawa, ba ma jin daɗin irin yadda wasu suke amfani da fasahar da Allah ya ba su wajen cin mutuncin mai gidanmu, jagoranmu, Sanata Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakika wannan al'amari baya mana daɗi. Mu kuma cikin taimakon Allah mun samu tarbiyya daga gidajen iyayenmu wajen kada mu sa hannunmu ko bakinmu mu ci mutuncin al'umma. Don Allah don Annabi, ina son duk waɗanda suka san suna irin wannan abubuwan da su daidaita harshensu, su daidaita harshensu. Cin mutunci da tozarta mutum babu inda zai kai ka. Bawan Allah nan an yi, an yi, an sassaƙe shi, kullum gaba yake daɗa ci. Mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba mu ɗauke shi wai mai gida a siyasa ba. Abinda muka ɗauki Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ubanmu ne, babanmu ne, kakanmu ne, domin ya damu da damuwarmu. Dole ne mu ma kuma duk inda za mu shiga mu fita mu kare mutuncinsa da muhibbarsa. Muna son dukkanin inda mahukunta suke waɗanda suka shafi wannan al'amari, jami'an tsaro su sa baki akan wannan abubuwan. Duk mutumin da aka san yana fitowa ya ci zarafin mai gidanmu, ya ci zarafin babanmu, da Allah da Annabi a sa baki a daina wannan abubuwa, saboda mu ba ma son mu ma mu shiga irin wannan ta'annatin, dan ta'annati ne wannan abin da ake. Da fatan idan kunne ya ji.
Babu hujja, babu dalili ko na musƙala zarratin idan har a lokacin da tsohuwar gwamnatin baya shugaban hukumar tace fina-finai Sama'ila Afaka har zai iya kama mawaƙa da 'yan fim don suna kare muhibbar Kwankwasiya da muhibba da mutuntaka da girman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma yanzu a waye gari a irin wannan sabgar a ce ga wasu sun zo suna taɓa muhibbar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan hukumar fa akwai ta, ba babu ita ba. Idan har ta gaza, to muna kira ga hukumomi da su taimaka su shigo gurin gyara, ba don kuma domin mutane sun fara fusata akan taɓa muhibbar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ake yi da 'yan Kwankwasiya. Mutane ka iya ɗaukar mataki da hannunsu in har hukumomi ba su shigo ciki su sun ɗauki mataki don a yi takilan ɗin cin mutunci ko wulaƙanci ko cin zarafi ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma kallonsa a siyasance, mu muna kallonsa a matsayin uba, mu ‘'ya'yansa ne, shi ubanmu ne. Don haka duk inda muhibbarsa take da girmansa da kimarsa, dole sai mun yi ƙoƙari mun kare mutuntakarsa. Wannan shine muna kira ga duk wanda suke da ruwa da tsaki, domin hukumar da muke da ita ta gaza, ba za ta iya ɗaukar mataki ba. Ya kamata a fito a ɗauki mataki, in ba haka ba mun fusata mu ma sai dai a yi uwa kwance kuma ya kwance. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan ne duk yana biyo bayan wasu waƙoƙi da Rarara ya kuma saki lokacin naɗe-naɗen ministoci, inda ya kuma ambata Kwankwasa da Tsula da sauran sunaye. Daga tsagin APC din kuma, wani labari yana bayyana ana farauta wani mawaƙi mai suna Ɗan Zaki, da shi ma ya waƙar ya kira Kwankwasa da Tsula, inda mai hoton tsohon gwamnan ya maganta kan wannan hari da ya ce an kai wa Ɗan Zakin, inda ya bayyana su ma sanda suna mulki babu irin sunan da ba a kira gwamnansa ba.
Kuma dan ya ce Tsula, to wane ne Tsula?
Sani ba shakka daga jin sunan Zaki ba Tsula bane, da aka ce ba wanda ya isa hana shi waƙa a Kano. Zai kira Tsula ya ci gaba da kira wata rana ma idan da dama, har sai ya faɗi sunan Abuda mai dafa shinkafar matsala ga 'yan gari.
Ni abin da nake ma tambaya kenan, waye Tsula da dan an kama sunan shi za a dinga mutum barazana, a ce za a kama shi, a tura masa 'yan daba, a tura masa wane ne?
Wato a yau ne dai aka wayi gari da cewa mawaƙin nan ɗan Zaki ya haɗu da garkin kuraye da dangin Tsula masu barna a gari, suna ƙoƙarin kai masa farmaki da madokin doki kenan domin doke bakin sa ya bar faɗin gaskiya a gari. Kalaman da an ce ya kira Tsula cikin wani baitin waƙar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Baba Ganduje, Honorable Aminu Dahir mai hoton Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shine yasa kyamarar tonan silili ya gano wancan al'amari ya faɗi a gari. Ya kuma ce duk wanda yake jin zai ɗauki muzuru ya ringa sakawa a cikin kejin kaji domin ba su gajiya a jiya kenan ba yau ba. Da aka muddin za su ga takarda an buɗe an aje, za su ɗauki tawada su rubuta zaluncin da aka yi wa Kanawa a cikin gari, amma a hanya irin ta waƙe. Da aka ce ɗan Zaki zai ci gaba da ambatar Tsula cikin waƙa, babu gudu ba ja da baya.
Ake ta ganin wannan labarin cewa wata hukuma ko wasu mutane suna neman mawaƙin jam'iyyar APC Idris Ɗanzaki sakamakon wata waƙa da ya ta shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, abun Allah wadai ne wannan, kuma abu ne wanda sam jam'iyyar APC ba ta lamunci wannan al'amari ba. Ashe kenan adawar siyasa ƙarya ce. Tu lokacin da mai girma gwamna, gwamnatin jam'iyyar APC na gwamna a Kano, wata irin adawa ce ba su yi ba, wani irin waƙoƙi ne ba su yi ba, ba aka tura 'yan daba ofis ɗin shi kama shi babu.
Ba ka tsammanin watakila ko ya furta wasu kalmomi da suka saba doka?
To kamar a yanda suke cewa ya furta wasu kalmomi, akwai kalmar zan iya tunawa tunda na ji waƙar niwa, ya furta kalmar tsula, kalmar tsula mene, ba zan da iya tuna abin da ya faɗa ba, amma dai akwai wata kalma ta tsula a ciki. To sun yi abin da fara tambaya ma, to waye tsula?
Wanda ba su da hujja tun da dai bai kira suna ba kenan.
Ba suna wanda ya kama. Su sun yi waƙoƙi a ba ma sun kama sunan mutane, an rabu da su saboda adawar siyasa ce. To su kuma yanzu kawai da an ce tsula, waye tsula? To ni abin da nake ma tambaya kenan, waye tsula da dan an kama sunan shi za a dinga mutum barazana, a ce za a kama shi, a tura masa yan daba, a tura masa wane ne? Wannan ba siyasa ba ce ba, wannan shiririta ne. Kuma ba zan yi mamaki ba saboda abubuwan da suke faruwa suna wuya, saboda sun hango rashin nasara da take tattare da su a shari'ar da take faruwa.
Wato kawai neman abokin mutuwa suke.
Kawai neman abokin mutuwa suke sakamakon yadda suka hango rashin nasara a wannan shari'a da take faruwa da su.
Amma me zaka ba su sauran mawaƙa ƙarfin gwiwa kada wancan kalmomi na tsoratarwa ya sa su firgita, ko da an ce su yi waƙa ko kuma suna ra'ayin yi su kasa yi?
Ai bana tunanin ma za su tsorata, bana ma tunanin za su tsorata. Siyasa ce, adawa ce, kuma sai an yi ta kuma za a yi ta. Babu wanda zai iya ya isa ya hana wani ya yi adawar siyasa. In dai har ana mulkin demokuraɗiyya, to babu wanda ya isa ya hana wani ya adawar. Ko a mulkin soja ma ana yi, balantana a mulkin siyasa.
To Malam Aminu, babu shakka kayi gaskiya, kafi 'yan sari kanoki wanda sun ci arzikin gwamnati a baya, amma a yanzu sun koma gefe ba sa magana saboda bakin tsoro.
Gawuna da garan sana ta kusa. Su karnukan zula na makasa.